Fa Ordinary President ya dawo da aikinsa da yake yi a baya. Wani ya yi magana akan Malam Isa As-Salafi. Labari da dumi-dumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan gwagwarmayan nan, wato Ordinary President, wanda a kwanakin baya kowa yake tunanin cewar fa Ordinary President an kama shi ne, ko kuma dai an yi kidnapping ɗinsa, ko kuma dai ya ɓata. To yanzu bayyanar wani faifan bidiyo inda Ordinary President ya dawo da zafinsa, inda har ta kai ta ya buɗe sabon ɗakin taro, inda ya zo ma yake gwaggwada abubuwan da za a yi, irin su ɗaukan sauti da kuma kyamara dai da wasu abubuwan, inda akan wannan faifan bidiyo ne dai ake ta murna da cewar fa Ordinary President ya dawo, ga mai share wa mutane hawayensu ya dawo. Masu sauraron mu, ba zan cika ku surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yanda muka yi. Sunana Ordinary Ahmad Isa. Ga waɗanda suke ainihin farin ciki suna murna an ce Ordinary President ya Allah ya mishi cikawa, ko kuma wasu masu ce ya mutu, wasu su ce ya rasu. To, in haka ne, to gagawa na magana da kai, ko fatalwa na magana da ke. Ni dai lafiya na lau, kuma maganan an kama ni ba a kama ni ba. Maganan ina kwance a asibiti ban kwanta asibiti ba. Masu kallonmu da sauraronmu, yau muna ƙoƙarin duk yadda za mu yi ainihin shi wannan ɗakin watsa shirye-shirye namu ya zamana mun gwada amon sauti, mun gwada ainihin hoto, mun gwada duk ma abin da ya kamata a gwada da kayan sanyin sanyaya gurin, yadda in mutane suka zo ba za su rinka gumin hammata da gumin hanci ba, da duk wani abu da ya dace a yi, domin wannan ɗakin watsa shirye-shiryen namu mun gina shi ne da gayya. Ina son ku gane, da gayya muka gina. Abin nan da aka ce 'yan arewa ba za su iya ba. To ba cewa muka yi za mu iya ba, a'a, alhamdulillah, cikin rufin asirin Allah, a'a, gashi mun yi. Allah ka daɗa rufa mana asiri. Allah ka daɗa rufa mana asiri, ba don mun rena wanda kai mana ba, ya Allah. Allah ka fishe mu jin kunyar duniya da lahira. Dalilin yin wannan kenan, kuma wannan ɗin ma saboda ƙarancin guri da sauransu shi ya sa muka tsaya a haka. Muna sa rai in Allah ya yarda, in Allah ya mallaka mana wani babban guri wanda za mu iya yin yadda tunaninmu ya zo. To in Allah ya yarda, ba wai a ce babu irin shi a Najeriya ba ne, a'a, sai dai a rinka cewa babu irin shi a Afirka ga baki ɗaya, ko a duniya shine na biyu ko na uku. Mu dai ba ma gasa da kowa, ba ma gaba da kowa, ba ma gasa, ba ma gaba. Kuma da ake cewa wasu gidajen kafafen watsa labarai, yaɗa labarai suna cewa su ne na kaje, da turanci an ce number one, da Hausa mu ne kan gaba, mu ne na ɗaya. Mu ba mu ne na ɗaya ba, ba kuma mu ne na biyu ba. A jerin lissafin ma daga ɗaya zuwa na 10 ba ma ciki. A'a, amma in ka gama, in dai za ka fara lissafi, to bayan ka tsallake mu sai ka nemi sauran. Shi ne ake kira "We are not the best, but after us you can look for the rest." Sunana Ordinary Ahmad Isa, ana min inkiya da Ordinary President. Wasu na min inkiya da dodon azzalumai, wasu na min inkiya da bawan Allah. To ni duk wanda ka kira ni ma daidai ne, duk wanda kika kira ni ma duk daidai ne. Za mu buɗe lambar waya, za mu buɗe layi mu ba da lambar waya yadda za a bugo. Ku yaƙuri, ina ɗan mura mura haka, amma ba zan yi murabus ba in Allah yadda. Lambar wayar da za a kira a gaya mana daga ina ake kallon mu, daga ina ake sauraron mu, kuma a gaya mana yanayin sauti, akwai sauti rangadadau, sannan hoto ya fito faufau. Idan bai fito faufau ba, to mun san akwai inda ya kamaci mai gyara, domin dalilin yin hakan kenan, kada mu zo a ce ai sun ce za su iya, amma gashi sun makale a hanya. To ko a haka muka tsaya mun yi ƙoƙari. Ko a haka muka tsaya mun yi ƙoƙari.
Mutanen Arewa guda nawa ne ke kishin Arewa haka? Musamman ma waɗanda suke riƙe da madafan iko a Arewa, a Najeriya, 'yan Arewa. Ka je ƙasan Yarbawa, za a ga sanata yana da 'yar kamfani, ya ɗan ɗauki mutum kaza, yana da gona, a gonan ana markaɗa tumatir, ana wane ne, ana wane ne, ya ɗauki mutum 200 da wani abu, mutum 80, jifa jifa. Ka je ƙasar Inyamurai haka. Ka zo nan Arewa ka gansu. Ka ga mutum da ƙaton ciki, da ƙaton gida, da ƙatuwar mota, ga escort ana bin shi. Ba yi da gurin sana'a wadda ya buɗe wadda 'ya'yan talakawa za su amfana da. Babu. In ma zai buɗe kamfani sai ya tafi ko Dubai, ko ya tafi Qatar, ko ya tafi ina ne, can za a je a yi. Wani ma in ka je ƙauyensu, shi yasa Inyamurai ke, Ibo ke burge ni. In ka je ƙasan Ibo, za ka shiga ƙauyen ƙayau. Ka ga ƙauye putuk da ƙyar ka samu hanyar shiga ƙauye. Wallahi in ka je ka ga gine-ginen da suke da shi. Sannan wani abu da muke yi nan, asibiti, ba mu da asibiti, mu zo muna ƙorafi gwamnati ta taimaka mana a yi mana asibiti.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine wani ya yi magana akan Malam Isa As-Salafi bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wani bawan Allah, inda ya fito ke magana akan cewar Isa As-Salafi ba baya kyautawa. Sannan ya ƙara da cewa musamman ma akan Malama Zuwairiya ko kuma dai wasu malaman dai akan abin da suke faɗa. Sannan ya ƙara da cewa ai Malama Zuwairiya ba wani maganin batsa da take a cikin wa'azinta. Sannan ya ƙara da cewa ai in haka ne akwai wani malami a Gadon Ƙaya, ya kamata shi ya kamata a je a tuhuma ba Malama Zuwairiya ba. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah Isa As-Salafi ya dinga tsayawa yana yin tunani sannan kuma ya yanke hukunci. Masu sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ni na ce ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba. Aiki take wa Yahudawa.
Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ku faɗi tsakaninku da Allah, dan Allah mu zo mu yi magana tsakani da Allah. Baiwa Allah nan, in dai kana shiga social media za ga gidan take kushe abubuwan da Yahudawa suke zuwa da su. Duk wani abu da Bayahuda ya zo da su, musamman a ɓangaren mata, za ga wannan baiwa Allah tana iya bakin ƙoƙarinta, tana nuna wannan abun kwata-kwata haramun ne, kaza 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 kaza. Amma yanzu ka duba wai zargin da wai ake yi mata, ka duba abin da wannan mutumin ya faɗa. Idan ma tana yin wani abu ba daidai ba, ai ba ita ta fara ba. Akwai wani malami yana nan a Gadon Kaya, kowa ya san shi. Wata iriyar magana ce ba a iya faɗa, wani irin labari ne ba a iya bayarwa, shi me yasa baka magana a kansa ba? Idan ma tana faɗa irin abubuwan da gatsal ake faɗa, wallahi a gunsa na fara ji. Wallahi ba a gaban kowa nake iya jin maganganunsa ba. Komai yana iya faɗa, amma bai yi magana a kansa ba sai wannan malamar. Wannan malamar ita kaɗai da karaina. Rashin adalci. Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ko da ta yi wani abu wanda ba daidai ba, ka faɗi daidai da ta yi mana. Kai.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Ordinary President ya dawo aikinsa da yake yi a baya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan gwagwarmayan nan kuma shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Ordinary President, ya fa dawo da aikinsa a baya. Inda a kwanakin baya Ordinary President ya wani ɓatan damo inda ake ta neman sa kuma ba a same shi ba. Inda har wasu suke tunanin cewar anya ko ba 'yan kidnapping ne suka kama Ordinary President ba, ko kuma dai wasu mutanen ne suka sa aka kama shi. To fa bayyanarsa ta sa mutane da yawa a cikin farin ciki, inda har mutane suke zaton cewar fa a Ordinary President ya dawo, yanzu za a ci gaba da aiki a yacce ake yi a da. Muka ƙara hango wani faifan bidiyo inda Ordinary President ya fito a sabon ɗakin taron sa, inda yake gwada abubuwan da za a yi irin su abin ɗaukar murya da kuma kyamara da dai sauransu. Kun ji cewa wani ya yi magana akan Malam Isa As-Salafi bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wani bawan Allah ya fito yana magana akan Malam Isa As-Salafi da Malama Zuwairiya, inda ya ce a gaskiya fa Malam Isa As-Salafi bai kamata abin da yake wa Malama Zuwairiya ba, domin kuwa ai Malama Zuwairiya tana tafarkin daidai. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya ma in magana ce ai ya kamata Malama Zuwairiya ta dinga gyara maganganun ta wasu kenan. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya dai Malama Zuwairiya tana wasu maganganun na batsa, amma kuma dai bai kamata ba. Sannan ya ƙara da cewa ai ba ita kaɗai ba ce ma take yin wannan maganganu, har da wani malami a Gadon Ƙaya. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa Malam Isa As-Salafi ya kamata kafin ya yanke hukunci ya dinga sanin me zai faɗa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.